أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. To alhamdulillah, alhamdulillah, da ban so na yi magana ba, to amma zan yi wannan maganan ne saboda abin da ya faru ko kuma ya ɗan fito a cikin wannan gari namu mai albarka na Kaduna a kwana biyu da suka wuce, na ikirari ko kuma niyya na wasu, za mu iya kiransu ɓata gari, wanda suka shirya wani abu wanda za su yi na fati tsirara a cikin wannan hotel ɗin da ake gani yanzu. So mutane sun yi iya bayanansu da kuma abubuwan da ya kamata su faɗa sun faɗa. Ala kulli halin dai abin da ake so shine idan ɓarna ta kai ɓarna, idan alfasha ta kai alfasha, to za ku yi ta ganin abin da za ku gani da idanuwanku. Za kuma mu riƙa ɗanɗana abin da za mu ɗanɗana, muna ji kuma muna gani. Yanzu a gari irin na Kaduna, gari wanda yake da sarakuna masu wuƙar yanka, gari da yake da mutane mabambanta daban-daban, ba maganar wai kai addinin Musulunci kake ko ba addinin Musulunci kake ba, babu addinin da ya yarda da wannan ɗanyen aiki da aka ce za a yi a wannan gari. To alhamdulillah, abin da muke magana kullum shine su dai malamai iyakacinsu su hau mumbari, iyakacinsu su tsaya a masallaci su gaya ma mutane. Hukuma ita ke da ƙarfi, ita ke da bulaliya a hannunta, wanda duk shugaba, idan shugaba ya zama na kirki, to al'umma ana sa ran za su zama na kirki. Idan shugaba ya gurɓace, to wannan al'umma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, ya samu labarin wannan ɗanyen aiki da ta'addancin da za a yi a wannan gari. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ɗauki mataki kamar yadda kuke gani. Ya sa aka rushe wannan gida gaba ɗayan shi, hotel ne wanda a nan ne aka shirya wannan aika-aika da aka so a yi. Bacin nan kuma ya sa aka damƙo waɗanda suka wato kitsa wannan abu da kuma shirya shi. To babu abin da za mu ce kusa sai dai mu ce Allah shi ƙara masa ƙwarin gwiwa akan aikin alkhairi. Wannan ba shi ke nuna cewa wai ana masa wani abu ba, a'a. Mun sha gaya muku, duk mutumin da ya aikin alkhairi adalci ne a yaba masa, a yi masa addu'a. Idan kuma ya zamanto ya yi akasin haka, wajibi ne a fito a nuna masa, a nusartar da shi. Wannan adalci kenan. Ba mutum ya yi abin kirki a yi shiru ba, sai lokacin da ya saɓanin haka dama jira ake. Wannan ba ɗabi'a ba ce ta muminai. Shi mumini kullum so yake ga ana gudanar da alkhairi domin shi ma ya isar da shi. Amma idan ya zamanto a'a, babu ƙoƙarin aikin alkhairi da yaɗa shi sai dai sharri, ko kuma ina mutum ya gaza in yaɗa, ka zama gyambo kenan, ba ka sauka, ka zama ƙuda, ba ka sauka kan turare sai dai kan gyambo mai ɗoyi. To ba haka ake son mumini ba. Saboda haka a madadin wannan gida na Tilawa Online TV muna jinjina ma Malam Nasiru El Rufai da ya ɗauki wannan mataki. Mu kuma Allah shi tsare mu ya kare mana zuriyarmu da wannan fitina ta zamani. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna fatan alkhairi. Sai mu kuma mun haɗa wani makon. Ma'assalam.